Amal Umar za ta zama jarumar Kannywood ta farko da za ta fara aure a wannan shekarar ta 2020. Wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa matashiyar jarumar Amal Umar za ta zama amarya a ranar 27 ga watan Janairu. Majiyar ta tabbatar da cewa dukkan shirye-shirye da ya danganci bikin auren jarumar ya kammala, amma ta ɓoye ne har sai ana gab ta sanar. Kamar yadda bincike ya nuna, jarumar za ta auri wani fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa ne don sun daɗe suna soyayya da shi. Sananniya kuma fitacciyar matashiyar jaruma Amal Umar za ta yi aure a wannan watan na Janairun shekarar 2020, in ji wata ƙwaƙƙwarar majiya da ta sanarwa mujallar Fim. Majiyar, wadda ke da kusanci da jarumar, ta tabbatar mana da cewa duk wani shiri na bikin ya kammala. An fitar da ranar 27 ga watan Janairu don ɗaurin auren Amal tare da wani saurayi da ta daɗe tana soyayya da shi, cewar majiyar. Majiyar, wacce ta buƙaci a sakaye sunanta, ta tabbatarwa da mujallar Fim cewa Amal tana ɓoye maganar bikin nata ne har sai ya rage kwanaki kaɗan sannan duniya ta sani. Binciken mujallar Fim ya gano cewa matashiyar jarumar za ta auri wani fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa ne. Sun daɗe suna soyayya da shi, don haka ga duk wanda ya san alaƙarsu, to yin aurensu ba wani abun mamaki ba ne. Da yake Amal tana nuku-nuku da maganar auren nata, ƙoƙarin mujallar Fim ta yin magana da ita ya gagara. Idan za mu tuna, cikin kwanakin nan ne jarumar ta dawo daga aikin umara, tana daga cikin matasan 'yan matan fim da suka shiga harkar fim da ƙafar dama, domin cikin ƙanƙanin lokaci ta fito a manyan fina-finan da suka ɗaga sunanta. Da yake jarumar ta iya Turanci, ta sake yin suna a wasu manyan fina-finan kudancin Najeriya, wato Nollywood.